To kaji. Gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi yunƙurin ganin cewa ta kawo ƙarshen dukkanin 'yan bindigar da suke a cikin waɗannan dajika Zamfara, Katsina da kuma Maiduguri, sannan da ita kanta jihar ta Sokoto. Wajen ganin cewa a wannan wajaje lalle babu shakka ta'addancin ya fi hauhawa a waɗannan ɓangarori, duba da irin wani fassara da aka yi a kan cewa su ɓangarorin suna da waɗansu albarkatun a ƙasa, wanda aka tabbatar da cewa wata gwamnatin ce ta hassala hakan domin ganin cewa an je an samu a su kansu wa'annan albarkatun ƙasan an kwashe ba tare da su talakawa hankalinsu ya kai ba. Shi yasa aka sa 'yan ta'adda suke ta kai hare-hare a wayannan ƙauyuka. To amma dai don gane gaskiya al'amarin, masu mu na yau da kullum, kafin mu je cikin labaran sai ku fara biyo mu da subscriber, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. A yanzu dai haka gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, a ƙarƙashin shi kansa a Christopher Musa, shugaban dakarun sojojin Najeriya, an fitar da wata babbar sanarwa ta yadda za a fara fatattakar 'yan ta'addan da suka addabi waɗannan yankuna, wato dai jihar Katsina da kuma jihar Sokoto tare da jihar ta Zamfara, sannan kuma da jihar Maiduguri, wanda a waɗannan wajaje an fi fama da al'amarin ta'addanci. Lalle babu shakka, kuma ba don komai ba sai don wata majiya mai ƙarfi da ta nuna mana cewa akwai waɗansu ma'adanan ƙasa da suke a waɗannan wajajen, wanda shi kansa shahararren malamin addinin nan na cikin jihar Sokoto, wato dai Malam Murtala Asada, ya yi mana cikakken bayani tare da fassara gwamnatin Najeriya da cewa duk abin da take yi tana sane. Wannan abubuwa duk da ake aikatawa babu wani ɓoye-ɓoye da shi kansa Bola Ahmed Tinubu zai zo ya mana, su ne waɗanda suka hassada ta'addanci tare da shi kansa a ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle. Duba da shi Bello Matawalle ai ya taɓa yin gwamna a cikin jihar ta Zamfara, kuma ya san menene abin da yake faruwa a wannan wajaje nan, kuma duk abin da yake faruwa su ɗin sun sani kuma da sa hannunsu. Har ake ganin cewa wai waɗansu ma'adanan ƙasa ne suke a wajen, shi yasa ake kwazaran mutane suna barin wajajen, duba da yanayin yadda za a je a samu a kwashe albarkatun ƙasan na wajajen. Wanda aka tabbatar da cewa a cikin jihar Sokoto an riga an auna an tabbatar da cewa akwai waɗansu a ƙarafa a cikin wannan ƙasa ta cikin jihar Sokoto, a cikin kuma ƙauyukan da aka fi aiwatar da ta'addanci a yau, wanda waɗansu majiyoyin sun yarda da irin waɗannan labarai da ake fitarwa, waɗansu kuwa tuni suna ƙalubalantar hakan ne ba don komai ba sai don ganin cewa su 'yan ta'addan da suke ta'addanci suna karɓar kuɗin fansa. Da kamar a ce haka ɗin ne za ta kasance, kawai za su riƙa buɗe wa mutane wuta ne kawai ba don komai ba sai don su tashi su bar wa'innan ƙauyukan. Amma kuma kuɗin fansar da suke karɓa ya kasance kamar kasuwanci suke yi kenan, ba wai suna ganin cewa domin wa'innan albarkatun ƙasa da suka kasance na wa'innan ƙauyukan a jihohi ba. Amma dai lalle babu shakka wata maganar wacce ake ganin cewa za a fi kamawa ita ce wacce ake ganin cewa su kansu 'yan ta'addan suna yi ne fa ba don komai ba sai don taimakon gwamnati. Tunda an ba dan da sa hannun gwamnati ba, babu ta yadda za a ce ɗan ta'adda zai iya shigo da makami daga cikin wata ƙasar zuwa ƙasar Najeriya. Menene amfanin kwastam kwastam ɗin da suke a kan hanya? Shin ba sa bincike dama, ko kuma dai me yake faruwa? Ko kuma su irin jami'an nan na kan hanya, irin sojoji na kan hanya da sauran 'yan sanda da irin dai mutane waɗanda dai suka kasance masu ruwa da tsaki a dangane da al'amarin tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, shin duk menene amfanukansu idan dai har ba za su iya sa ido akan shigo da bindigu da ake ba? Wannan kenan. Sannan kuma na biyu, shin su wane ne suke ba wa 'yan ta'addan horon harbi? Duba da cewa lalle babu shakka su kansu 'yan ta'addan sun ƙware wajen harbi, duk wanda suka so su kashe nan take za su saita shi da bindiga su ɗauke shi. Wanda kuma akwai wani soja da ya fito ya tonan silili ya ce babu yadda za a ka iya harba bindiga ba tare da ka mallaki wani abu a kanta ba, kuma lokacin da zaka mallaki wannan lasisi na riƙe tan, to fa lalle babu shakka ya kasance dole sai an koya ma yadda ma za ka yi amfani da ita. Wanda ya tabbatar da cewa akwai bindigar da idan ka harba ta ma sai ta tashe ka sama ta ka da kai idan dai har baka iya harbin ta ba. Kaga kenan akwai wani babban lauje a cikin naɗi. Dole zai kasance akwai waɗanda suke shiga cikin dajin suna ba su horo. To inda za su ba waɗannan 'yan ta'adda horo daga ina suke? Ya za a ce su kuma sun shiga cikin dajin ba tare da gwamnati ta san da shigar su, ta san da fitar su ba? Shin dama akwai wani daji ma wanda gwamnatin Najeriya bata san da shi ba a cikin ƙasar ta Najeriya, ko kuma a jihar Zamfara ko Sokoto ko kuma jihar Katsina ko jihar Maiduguri? Dole dukkanin dajikan da suke a cikin waɗannan garuruwa dole gwamnatin Najeriya ta san da su, kuma ta san da zaman su, kuma ta san menene abin da ya dace a kansu. Idan an ce a jirage ake kawo makaman, ai dole babu wani jirgi da ya isa ya tashi a sararin samaniyar Najeriya, dole sai a An ga wannan jirgi, an kuma ga menene abin da yake cikin wannan jirgi, wanda wani soja nan ya fito yana bayyana mana irin yanayin yadda ake ƙarfafa tsaro a dangane da abin da ya shafi al'amari irin na tashin jirgi sararin samaniya, wanda ya tabbatar da cewa babu wani jirgi da yake tashi a sararin samaniyar Najeriya ba tare da ta san menene abin da yake a cikinsa ba, sannan kuma ba tare da ta san daga ina yake ba. Duba da cewar idan dai har hakan ba za ta faru ba, to kaga kenan ita kanta Najeriya ba ta da tsaro, kuma komai za a iya kawowa a ajiye a cikin ƙasar Najeriya, ko da kuma yaƙi ne dandanan za a ci ƙasar Najeriya, tunda dai za abu zai shigo sabo, ba a san da shigowarsa ba kuma ba a san da fitarsa ba. Don haka dukkanin al'amura da za su tabbatar da cewa akwai hannun waɗansu manya a cikin al'amarin ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya sun fara bayyana. Sannan kuma babu ma wani abu ma wanda yake ma raguwa wanda bai bayyana ba akan cewa gwamnatin Najeriya ita ce wacce take takamaimai wacce ta ɗauki nauyin ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Lalle fa akwai lauje cikin naɗi a cikin lamarin gwamnatin na ƙasa Najeriya, duba da ganin cewa nan ana yin TikTok shekaran jiya an ɗauko wani shahararren ɗan ta'adda wanda yake bayyana cewa lallai su fa bari ma mutane su ji su gaya musu, kuma sannan su washe musu ƙwaƙwalwa da kuma irin tunaninsu na shiga wani yanayi akan maganar ta'addanci. Ba fa yadda za a ce suna wannan ta'addancin ba wai waɗansu manya ne suka ɗaure masu gindi ba, ba kuma yadda za a ce suna wannan ta'addancin gwamnatin Najeriya waɗansu daga ciki ba su da sa hannu ba, sannan kuma jami'an tsaro daga ciki a cikin ƙasar Najeriya ba su da sa hannu ba. Ya ce bai yi kuɗin goro ba, duka zai masa adalci, amma ya ce akasari dukansu suna da hannu akan ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda aka yi da shi ya bayyana sunan wani shugaba ɗaya da ya sani wanda yake taimakon su a dangane da ɓangaren ta'addanci. Ya ce shi ba mahaukaci ba ne kuma shi ba mara wayo ba ne. Ya ce wannan da ya sata amsa ce baya dan yana so ma a ɗan riƙa sassauta wa wajen ganin cewa ana shan wahalar fahimtar daga ina ne ta'addanci ya tashi kuma daga ina ne ta'addancin zai kai ƙarshe. Ya ce shi yasa ma ya ɗan fara bayyana hakan, amma in ba don haka babu dalilin da zai sa ma ya fito ya ɗan fara bayyana kaɗan daga cikin al'amarin na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma ya tabbatar da cewa babu lokacin da aka yanke wannan ta'addanci da suke yi wajen ganin cewa an kawo ƙarshensa. Har yanzu wannan ta'addanci sabo yake ƙara zama a jihohin da ake aiwatar da shi, ba don komai ba sai don akwai riba waɗanda suka sa su ta'addancin, duba da yanayin yadda suke kashe mu raba idan sun samu dukiyar suke zuwa suna kashe mu raba, sannan kuma bayan sun yi kashe mu raban a ƙara siyo musu makamai da nasu a kuɗaɗen, sannan kuma a zuwa ajiye masu, a jibge masu ta kashe mutane, suna raya wanda suka so, sannan kuma suna kashe wanda suka so. Abinda ɗan ta'addan yake bayyanawa kenan, tare da nuna cewa kuma babu ranar nadama a tattare da su, duba da yanayin yanda su kansu shugabannin na ƙasa Najeriya waɗansu daga ciki suke farin ciki da wannan al'amari da yake faruwa na gallazawa talakawan tare da karɓar kuɗin fansar, su kuma shugabannin su je su karɓa a hannun 'yan ta'addan, wanda ya ce su 'yan ta'addan ma kusan kawai giya ake sai masu, a sai masu ƙwayoyi su sha su ta hauka su bugu, su shiga cikin gari suna kama matan mutane suna masu fyaɗe, sannan kuma suna kamo waɗansu suna karɓar kuɗin fansa a wajensu. Ya ce ba abin da suke yi in bayan haka, su ba su san ma menene ake kira da cewa Allah zai hukunta mutum bara na gobe kiyama, wanda shi da kansa ɗan ta'addan yake bayyana haka bayan da wakilanmu suke tattaunawa da shi a dandalin na TikTok, wato dai a live, wanda ya tabbatar da hakan. Kuma sannan wannan al'amari da aka yi screen recording ya riga ya zagaye ƙasa Najeriya, wanda mutane da dama sun ji kuma sun gani, sai dai har yanzu babu wani wanda ya iya ɗaga waɗansu waɗanda yake zargi yatsa a dangane da harkar ta'addanci. Sai dai kuma mu fa dama tuni ƙasar Najeriya ta riga ta faɗa hannun 'yan sari, sai dai fatanmu Allah Ubangiji ya cece mu daga dukkanin irin wannan lamari. Masu mu na yau da kullum, duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan rahoto a dangane da lamarin ta'addanci da kuma wayanda ake zargi akan ta'addancin da yake aukuwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, sannan ku danna mana subscriber, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.